Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم جماعة المسلمين. Har yanzu muna cikin tarihin shugabanmu Annabi Isa alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki ya ba labari Isa cikin Alƙur'ani, kuma mun karanta muku wurare da yawa. Shugabanmu Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba labarin Isa da yawa cikin hadisai ne, kuma mun karanta muku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewa Isa fa zai dawo kuma zai karya salib. Yuksiru saliba wa yaqtulu al-khinzira wa yada'u al-jizyata wa yu'attilu al-milala hatta yahlika fi zamanihi kulliha غير الإسلام، ويهلك الله في زمانه المسيح الدجال الكذاب، وتقوى الأمانة في الأرض حتى ترتأ الإبل مع الأسد جميعا، والنمور مع البقر، والذئاب مع الغنم، ويلعب الصبيان والجلمان بالحيات، لا يضر بعضهم بعضا، فيمكث ما شاء الله أن يمكث، ثم يتوفى فيصلي عليه المسلمون ويدفنونه. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Isa in ya dawo zai kare salibi, shine cross, gicciyan nan da masu rataye gicciya ke ɗarmawa, zai kashe oladaye, zai kada jizya, irin harajin da ake ɗora ma wanda ba musulmi ba, zai rushe dukkanin addinai, zai rushe dukkanin ƙungiyoyin addinai da ɗariƙun addinai dukkaninsu, duk ƙungiyar da ba sunanta al-Islam ba sai Isa rushe ta. Musulunci ɗaya zai bari. A zamanin Isa alaihi salamu za a halakar da Dujjal, kuma halakar za ta zo ma Dujjal ta hannun Isa alaihi salam. Aminci zai samu a ban ƙasa, sai an kai fagen raƙumma na kiyo tare da zakoki, namun daji wato kamar damisa tana kiyo tare da nagge, kuraye na kiyo tare tumaki, yara na wargi da macizai, ba mai cutar da wani daga cikinsu. Sannan Isa ya zauna bisa ƙasa gwargwadon abin da Allah ya ɗiban mai, sannan rasuwa dai ta taho, musulmi su yi mai sallah kuma suke turbuɗa ta. Abin da Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce cikin abin da ke ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Isa zai zauna cikin duniya shekara 40, kuma in ya cika musulmi kai mai sallah. Ga wata riwaya kuma suna ambaton shekara 7, wallahu alam. Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minunna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Ba wani ɗaya daga cikin ahlul kitabi face sai ya yi imani da Isa gabanin mutuwa, kuma ranar alkiyama Isa zai zama shaida gare su. Allah ce innahu la ilmun lis-sa'ati, haƙiƙa jiɗowa Isa tana daga cikin sharuɗan alkiyama in sun yi kusa. Inda Isa ke sabkowa wani wuri da ke ce ma almanaratul bayda a Dimiska, can zai jiɗo. A lokacin da ke saukowa an yi iƙama za a yi sallar subahin, wanda an liman Imamul Mahadina. Don haka shi Mahadi zai cewa taqaddam ya ruhullahi fasalli, ruhin Allah ka zo ka yi sallah ga jama'a, ka yi limanci. Isa sai ce la ba'dukum ala ba'din umara, ai wasu ku su ne Sarakuna ga wasu, wato ku allimamman junanku, ku al'umman Muhammadu, ni bi ni kai. To sai Mahadi shiga gaba shi ba da sallar subahin, Isa shi bi. Wagga daraja ta samu ga ummatu Muhammadin, wanda annabi shi bi wanda ba nabi ba sallah. Kuma ga wata riwaya Isa na cewa inna ma uqimatis salatu laka fa yusalli khalfahu. Isa na cewa ai an yi iqamar sallah don ka ba da sallah kai Mahadi, don ka shiga ka ba da sallah. To bayan an sallama sallar, sai musulmi su hau dawakinsu masu abubuwan hawa iri-iri, duk su hau su bi Isa gaba ɗaya a tafi tare da shi, shi zo shi kashe Dujjal a wani wuri inda aka ce ma Babu Luddin. Nan ne zai kashe Dujjal, zai kashe shi kuma da hannun nan nashi mai albarka. Abin da Aisha ta ce cikin wani hadisi mawqufi, shi Isa alaihi salamu za a turbuɗe shi kusa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin wurin da aka sanya Annabi cikin ɗakin Aisha ne, ɗakunan faɗi gare su, an sa Annabi kusa da shi, an sanya Sayyidina Abubakar kusa da shi, an sanya Sayyidina Umar. To wuri na nan inda an ka bari ba a sa kowa ba, to nan za a sa Isa alaihi salam. Allah shi ba mu albarkacin su gaba ɗaya. Abinda Abdullahi ibn Salamin ya ce, maktubun fit Taurati sifatu Muhammadin wa Isa ibn Maryama alaihi salam, wa Isa ibn Maryama alaihi salam yudfanu ma'a Muhammadin. Yace ya gani cikin at-Taurat inda aka rubuta cewa Isa da Muhammadu ga sihohinsu, bayan an ɓaci sihohinsu sai aka ce Isa za a turbuɗe shi kusa ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda an lokacin da aka samu daga zamanin Isa zakkuwa bayyana Muhammadu shekara 600. Wannan bayanin Salmanu ne. Abinda Qatadatu ya ce shekara 560, kuma wasu malaman tarihi sun ce shekara 540 na. Bahaku ya ce shekara 430 na, da kuma bid'u, abin da ce bid'u daga 3 zuwa 9. Amma da abin da dai an mashhuri shine shekara 600. Kuma daga cikin malamai akwai mai ambaton cewa shekara 620 su a tsakanin Isa da Muhammadu ga lisai na kamariya. Ga masu lisai na shamsiyya su ne suka ce shekara 600 cif. Waɗanda suka karɓo karatun Linjila ga Isa su ne mutum huɗu: Lauƙa, Matta, Marƙasu da Yuhanna. To, Lauƙa waɗanda suka shahara kashi biyu ne, da wannan da ya rawaito riwaya a Linjila ga Isa, da kuma wani sarki wanda kace Lauƙa ɗan Sam'ana, wanda ya zamani da Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah yan musulunta gare shi a ƙasar Sham. To ba wannan muke nuhi ba, a wanga Lauƙa dai cikin jama'a Isa daban wanda ya zamani shi. To kuma sai aka samu rubutun Linjila ɗin wadda aka riwaito daga Lauƙa ta bambanta daga wadda aka amso daga Matta, ita kuma ta bambanta daga wadda aka amso daga Marƙasu, ita kuma ta bambanta daga wadda aka amso daga Yohanna, saboda canje-canjen da aka samu daga mabiyansu. To wannan abin shine ba a samu ga Alƙur'ani. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Qur'ani muke tsare da shi. Waɗancan kuma littattafai da suka shuɗe gaba an saukar da su, amma Allah bai alƙawarin tsare su ba. To waɗannan littattafai guda huɗu da malamai guda huɗu da aka faɗi, biyu daga cikinsu sun riski Isa, su ne Matta da Yohanna. Biyu kuma daga cikinsu, waɗannan biyu su ne hawariyawa, waɗannan biyu kuma sun riski Isa, su ne Marƙasu da Lauƙa ga wata riwaya, wallahu alam. To, daga cikin waɗanda sun kai imani da Masihu a lokacin rayuwa ta gaba ɗai, shi Isa, wato akwai mutanen Dimishka gaba ɗai. Kuma ya aika hawariyawa ne zuwa ƙasa-ƙasa suna kiransu ga addini. Wasu je ƙasar Sham, wasu ƙasar Mashirik, wasu biladul Maghrib, Kuma kowane irin a lugan maganar da ake yi ga ƙasar, lokacin da ya zo sai Allah ya sanar sai ita ya zan kamar mutumin garin ne yake magana. Wannan kuma duk daga cikin mu'ujizojin da aka ba Isa ne alaihi salam. To akwai wani mutum cikin wanda suka yi imani da Isa, suna ne Laina. To shi saboda rigimomin da aka samu bayan ɗauke Isa, har sarakunan da ke goyon bayan Yahudu na kashin mutane, to shi sai gudu ya ɓoye cikin wani kogo wanda a wurin da ke ce ma Albabul Mashriq, kusa da wani coci babba wadda aka tsire wanda aka zaci Isa na. Shi ko ya ɓoye daga wani sarki da aka ce ma Baulisu, wani ba Yahude, don kai ya kashe shi. Amma mutum ne mai ƙoƙarin ibada kuma mai albarka wanda ya yi imani da Isa. Domin shi Baulisu ɗin zalimi ne, kuma duk wanda ya ga yana son Isa kashe shi kai. Kuma duk wanda aka kawo mai sai shi kama shi, shi aske mai kai, shi mai aski kwalkwabo shi ta kai cikin mutane, su kuma da Bani Isra'ila da Larabawa yi musu aski abin kumya na gare su, don an san ba al'ada su barin su ma ba, an aske su ma ba. To shi wanga mutumin wanda ke wa mutane haka, waga azaba, shi Baulisul Yahudi ɗin nan, yana yawatawa ƙasa ƙasa, duk inda ji akwai masu imani da Isa sai shi kama shi halakar da su. To shi ne ta sama wajen ƙasar Dimishka don yi mutane azaba. A lokacin shi wannan mutumin yana cikin wurin. Bayani ne za mu kawo muku shi gaba. Wasu kuma suna ambaton cewa a'a, shi dai Bolisu Yahudi ɗin nan tun Isa na da rai yake azabtar da jama'a da suka yi imani da Isa. Amma shi wanga mutum mai Laina yana zaune cikin ƙasar shi Bolisu Yahudi ɗin nan. To don kan Bolisu Yahudi ɗin nan ya kama shi mai azaba, sai koma cikin kogo yana ɓoyo, yana ibada ta can. To a lokacin da shi Bolisu Yahudi ɗin nan jama'a ta suka zuga shi akan Annabi Isa, suka da mai je ya kama Isa ya kashe. Sai ya tasan ma Isa don ya faɗa da Isa. Amma lokacin da ya isa inda Isa, sai mala'iki ya bugi huska te, sai ido ne suka makabce bai gani. To ganin ya makabce sai ya hosa kuka ya ce to ya tabbatar da Isa dai manzon Allah na, kuma ya tuba, sai zo yi imani da Isa. Isa karɓi imani ne, ya ce to yana son Isa ya shahi huska te don ido ne su buɗe. Isa ce a'a, ba zan shahi idon ka huska ka su buɗe, huska ka idon su ka su buɗe ba, ka koma can cikin ƙasar ka, wani mallami na nan mai suna Laina wanda a cikin kogo na wuri kaza, ka je shi shahi huskar ka shi yi maka addu'a, idon ka za su buɗewa. Sai ce wani Laina wanga da muka rena har muna biɗa ce mu kashe, ya ce shi ai mai girma ne ga Allah. To sannan ya koma inda Laina ɗin nan, Laina ya mishi addu'a shi huska ce sai idanu ne sun ka buɗe. Abin da yasa shi Isa bai shahi huskan mutumin ba ido ne su buɗe, a don darajar Laina ɗin ta bayyana. Wannan abubuwa sun faru zamanin Isa. To don haka shi wannan basarakin sai tabbatar da cewa Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma har yasa aka gina mai wata babbar kanisa wadda ita ake ce ma coci, aka sa mata suna Bolisu a garin Dimishka, kuma ta daɗe wannan har zamanin sahabbai, lokacin da Umar ibn al-Khattab ya aika su Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah, su Khalid ibn al-Walid, duk sun tarar da wannan coci din wanda shi Bolis din ya gina, kuma ana kiranta da suna ne. To bayan ɗauke Isa dai, abin mamaki, su dai waɗanga nasara da suka ce sun yi imani da Isa, sai suka ba da goyon baya ga cewa ai Isa ne a haka ce, don sun gigice. Shine malamai ke cewa ajaban lil masihi bainan nasara wa ila Allahi waladan nasabuhu aslamuhu ila al-yahudi wa qalu innahum ba'da qatlihi salabuhu fa in kana ma taquluna haqqan wa sahihan fa aina kana abuhu hina khalla ibnahu rahina al-aadi Atarahum ardawhu am ghadabuhu, fala in kana radiyan bi azahum fa'aziruhum li'annahum wafaquhu, wala in kana sakhidan fatrukuhu wa abuduhum li'annahum galabuhu. Abin mamaki game da al'amarin Isa tsakanin Nasara. Su dai Nasara sun ce Isa ɗan Allah na, sun dangana zama ne ɗan Allah, kuma sun miƙa al'amari ga Hudiyawa, suka ce sun kashe, sun goyo bayan, kuma sun ce lalle gaskiya ne an kashe shi. To mun ji maganar da suka yi, kuma har sun ce wai bayan an kashe shi an tsire shi. Shin ku Nasara, ‘yan abin da kuke cewa gaskiya ne, ɗan Allah ne, shin ina uba ne sadda an kashe shi Isa? Ai, ba mai son a kashe mai ɗa, halan buwaye uba an kashe su an kashe ɗan. Ya aka yi uban ya bar ɗa ne ga hannun maƙiya? Shin ku ga ganinku waɗanda suka zo kashin ɗan sun wa uban wanda yake so ko sun husata shi? In dai sun yi mai wanda yake so kashin ɗan, kenan ba ɗa ne ba kuma ya ba su goyon baya. In kuma ba da so ne ba ne, kenan an rinjaye shi, kenan su ne abin bauta. Saboda haka da su nasaran da suka yarda da an kashe Isa, kuma suka yarda Isa ne aka gicce, suka komo kuma bautar wagga gicciyar da Yahudu sun kai, da Hudiyawan da suka kashe shi duk sun zan kafirai gaba ɗaya. Sai dai waɗannan da suka yarda da cewa Isa Allah ya ɗauke shi yana ce inda shike. Kamar wani ce muku an samu saɓani bayan ɗaukewar Isa tsakankanin al'ummomin Nasara. Waɗannan sun ce Isa an ɗauke shi, Allah ya ɗauke shi, shina sama inda shike. Bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, su ne musulmi. Waɗannan sun ce ɗan Allah ne, Allah ya ɗauke abi ne zuwa gare shi, ya ɗauki ɗa ne. Waɗannan sun ce Allah ne. Allah ce, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, fawailul lil ladzina kafaru min mashhad yawmin azim. Aka samu saɓanin ƙungiyoyi tsakaninsu. Bone ya tabbata ga waɗanda suka kafirce sadda za su halarci yini mai girma. To, sannan bayan ɗauke Isa da shekara 300, aka samu wata musiba ta jiɗa, ɗammatul kubra wal baliyatul uzma. Malamai huɗu aka samu saɓani tsakaninsu da asaƙifa, asawisa, shamamisa, rubaniyin, rigimomi ɗaya kai tsakankaninsu, amma dai duk dai al'amarin wanda ya ƙare dai su musulmi su ne suka samu rinjaye. Wato, akwai wani sarki da aka ce ma Almaliku Qusɗunɗinu ibn Qusɗunɗunin banil Qusɗunɗuniya. To, shi wannan wanda aka ce zamani ne aka haifi Isa, shi ne ya gina Qusɗunɗuniya, shi Qusɗunɗinu ɗin nan. Wurin da ake ce ma Baitul Lahamin, nan ne aka haifi Isa alaihi salam. To, nan ne yasa aka zo aka yi gina, aka yi coci, don shi yana son Isa ɗin. Shi ne wanda ga bayanin mu da ya gabata ne ce muku an kai mishi wanda yake zaton Isa ne ya turbuɗe shi, kuma iccen da aka gicce shi ya taɓa iccen, duk wanda taɓa iccen mara lahiya ya samu lahiya. Har ni muku bayani game da matsayin wannan abin ɗin. To uwa ta da ce ma Hailanatu ta gina, ta sa aka kwashe ƙazamtar da Yahudu suka zuba can wurin da an ka zube jikin, an ka aje gawo wanda aka zaton Isa ne, ta sa aka kai ta Baitul Muqaddas inda Yahudu ke ibada, kuma ƙazamtar ba bar zuba ta ba har zamanin Umar ibn al-Khattabi. To da Isa alaihi salam da duk annabawa waɗanda suka shuɗe can gabani ne, Baitul Muqaddas ita ce alƙiblar su lokacin sallah. In ba Ibrahimu alaihi salam ba da Isma'il, su kan da alƙiblar su Ka'aba. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taɓa fuskantar Baitul Muqaddas Lokacin da ya hijira daga Makka ya koma Madina, wata 16, ga wata riwaya wata 17, sannan Allah ya maido shi da al'umma ta ga fuskantar Ka'aba, ta zama alƙibla tabbatacciya har alƙiyama ta tsaya. To, Allah ce, kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna zikra. Haka dai ya kai Annabi Muhammad, muka baka labarin abin da ya gabata, kuma mun baka Qur'ani littafi na daga gare mu. Allah ce, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Mu ka baka labari mafi kyawun labari game da abin da muka saukar maka cikin Alqur'ani, kuma gabani a saukar maka shi baka da wannan ilmin. Ga tsarin waɗanda suka mallaki wannan ƙasar ta su Isa bayan ɗauke Isa zakkuwa zamanin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mun binciko muku sunayensu da gwargwadon mulkin da kowanne ya yi kamin zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda ake ce ma Ɗaibara Yusuf, wanda ya mulki bayan Ƙusɗunɗinu, da Ja Yusu ɗan Ɗaibara Yusu, shi ko shi ya shekara 4. Sai ɗa ne wanda aka ce ma Falu da Yusu, shi ya shekara 14. Sai Nairunu, wanda ya kashe Faɗarasu, ya kashe Bolisu, ya tsire shi, ya sunkuya kai ne ƙafafu ne bisa kai ne ƙasa, shekara 14 yi shina mulki. Baya gare shi ne aka samu Boɗala Yus, shi kuma shi ya yi wata 4. Asfasayanus Abu Ɗaɗus, shi ya shekara 14. Ɗaɗus ibn Asfayanus, wanda ya rushe garin Baitul Muqaddas, ya kashe Bani Isra'ila, don an haɗa mai su wanda ka ba labari sun ce mai Bani Isra'ila sun ka kashe Isa. Shi kuma ya yi wannan aikin da umarnin uba ne tun zamanin rayuwar uban, sannan ya yi mulki bayan uban, amma duk tsawon mulkin gana shekara 2 na. Sai baya gare shi Daumaɗayanus, wanda shekara 16. Sai baya gare shi Narawasu, wanda shekara 6. Sai baya gare shi Ɗarayanus, wanda shekara 9. Sai baya gare shi Hadrayanus, wanda shekara 12. Sai baya gare shi Ɗaɗurasu ɗan Baɗiyanusu, wanda shekara 22. Sannan baya gare shi Marƙusu da ɗiyanai ɗaya rana sun kai sarauta, don da ya hausa ya ce to don kashe zam baya gare shi ɗiyanai su rasa sarautar, duk ya tara su manya da ƙanana, duk ya naɗa su gaba ɗaya da shi da su duk sarakuna na, saboda tsananin son sarautar ga kai ne daga ɗiyanai sun ka shekara 19 haka nan. Sannan Auzu Musu, shi ya shekara 13. Sannan wannan ya mishi juyi Farɗana Jus, shi ko ya yi wata 6. Sannan Sabrusu, shi kuma sai samu shekara 14. Baya gare shi ne Anɗaniyawus ya samu shekara 7, Markiyanus ya samu shekara 6, In Ɗananus ya samu shekara 4, Alhassan Drus ya samu shekara 13, Gasmayanus shekara 3, Jaura da Yanus shekara 6, Fulaifus shekara 7, Daƙayus, ba Daƙayanus nake nufi ba, wannan daban muna ta kai ne. Daƙayus ya samu shekara 6, Ƙalus ya samu shekara 6, Rayyanus shi kuma da ya hau, radda ya hau sai Ƙala Yus ya bi shi mai mulki, shi mai juyin mulki, suka kafa kabrayya, kowane ya naɗa kai ne, suka zamna kowane sarki na.
Hitina ɗaya kai shekara 15. Sannan Kalu da Yusuf ya zaburo duk ya shaɗe su gaba ɗaya, ya hau mulki shekara guda, bai wuce shekara ba saboda hitinnu. Ƙarɗaya Layus shi kuma wata 2 ya yi, baya gare shi Aurelianus ya hau, ya samu shekara 5. Da ya shekara 5 sai ɗaya Kaɗusu ya hau da ƙarfi da yaji ya murɗa an ka ƙyale shi dole, ya samu wata 7. Faulura Yus ya hau, abin da ya yi yini 25 tak an kai mai juyin mulki. Farabus ya hau shekara 6 an ka bi dole. Faurus ya hau, ya naɗa ɗanai sun kai mulki tare don ka ɗan ya rasa mulki baya gare shekara 2. Dauƙal Ɗayanus ya hau, ya shekara 6. Mahasam Yanus ya hau, ya shekara 20 cif. Ƙusɗun Ɗinu ya hau, ba wancan da muka yi bayani bai, shekara 30. Wani ma mai suna Ƙusɗun Ɗinu ya hau shekara 30. Wani ma mai suna Ƙusɗun Ɗinu ya hau shekara 20. Sannan Aliyanusul Munafik ya hau, ya shekara 2. Yunanus ya hau, ya shekara 1. Sannan Maɗiyanus ya hau, radda ya hau sai Garɗayanus ya ce bai yarda ba, shi ma ya naɗa kai nesa magoya baya, aka shekara 10 ana tumƙar gima, duk sarauta su daidai take ɗaya rana. Sannan Haɗayanus ya hau, shi kuma da ya hau shi kuma sai Waɗaniyanusu Sagir shi ma ya yunƙuri ya hau, sun ka shekara guda suna sarauta su biyu. Sannan Tayada Sisul Akbar ya hau, ya buge su, ya shekara 17 shina mulki. Sannan Arkada Yus ya hau, shi kuma ya yi mulki tare da Anura Yus, shi ko shi ya shekara 20 shina mulki. Sannan Tayada Sisul Asgar ya hau mulki, shi kuma Wanɗayanus bai ƙyale shi ba, suka hau mulki tare shekara 16. Marƙayanus ya hau, shi kuma shi ya samu shekara 7. Lawanu ya hau shekara 16. Zanun ya hau shekara 18. To nan zan tsayawa, amma ba sarakunan da tsakanin Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallama iyaka su kenan ba, saura na ta cikin karatu mai bima wanga insha Allahu. Bayanin da muka yi bisa muwafaka Allah shi ba mu lada, kuskuren mu Allah shi gafarta, Allah shi ɗaukaki darajojinmu, shi lilwantar da arzukanmu, shi ruwa muna asiri, shi ba mu lahiya da zaman lahiya, Allah shi tunkuɗe mana sharri da bala'i da waba'i da haɗurra da fitinnu, shi zaunar da mu lahiya, shi zaunar da wannan ƙasar lafiya, shi ruwa muna asiri don albarkacin Alƙur'ani, don albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba da manzanni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirin tarihin magabata kenan ku kasance da shi, wanda Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ya ɗauki nauyin kawo muku. Allah ya saka masa da alkhairi.